Mai ƙaunar Allah ya goyi bayansa. Dalilinmu na biyu, yadda malamai suke da kima a wajenka, kake tuntuɓar su a duk lokacin da wani abu ya taso, kake karɓan shawarwarinsu. Gashi yanzu yanzu nan Malam Alibaba ya faɗi irin darantawar da kake wa shugabanmu. Duk ɗan halal zai mutunta mai mutunta babansa. Babu da zaɓi mu mutunta ka dan ka mutunta mana shugabanmu. Lokacin da aka zo ana musulunta da maguza wannan, duk wanda zai yi magana, mai girma gwamna yana zaune, amma da shugabanmu zai taso sai mai girma gwamna ya taso da kansa ya zo suka tsaya tare da shugabanmu. Mun ɗauki wannan a matsayin wata kimantawa, wata darajantawa wanda ya kamata mu gwada maka mu ma 'yan halal ne, mun cancanci mu girmama wanda yake girmama babanmu. Dalilinmu na uku, ƙungiyoyin addinin musulunci waɗanda kake taimakawa, mu ma nan shaida ne. Kwanan nan ka ɗauki mota sabuwa dal a ledarta ta miliyoyin kuɗi ka danƙa mana fi sabilillahi, ka ce mu je mu ci gaba da da'awar musulunci. Kuma ba mu kaɗai kai wa ba, kuma haƙƙi ne na ainihin da yake a wuyanka, kar ka ware wata ƙungiya ita kaɗai. Ko kafiri ne yake zaune a jihar Kano yana da haƙƙi a wuyanka, kuma ka ɗauki wannan haƙƙi. Mun ga yadda ka kula da kowa, mun ga yadda kake wa kowa adalci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tallafa mu al'amuranka. Abu na huɗu, mu a matsayinmu na limaman juma'a mun samu karramawa da mutuntawa da mu taɓa samu ba irin wanda muka samu a zamaninka. Duk mutumin da yake limancin juma'a, da liman da na'ibi da ladan, ko jiya na ga alat jiya jiyan nan. Saboda haka nan wannan irin mutuntawa da irin wannan karramawa mu shaida ne. Shekara ta 27 da aka naɗa ni liman, ban taɓa samun irin wannan dama ba sai lokacin da Allah ya kawo ka. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nas. Duk wanda bai iya gode wa mutane abin kirkin da suke masa, to ba zai gode wa Allah ba. Sannan kuma man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu hatta ta'lamu annakum qad kafa'tumuhu. Mai girma gwamna, ba mu da abin da za mu iya yi maka illa mai maka addu'ar Allah ya ci gaba da baka taimako, Allah ya ci gaba da agaza maka, Allah ya ci gaba da baka goyon baya, kuma Allah ya kunyata maƙiyanka na zahiri da na batini. Duk wanda suke kulla wani makirci, Allah ya tona masa asiri. Sai Allah ya nuna kowa duk wannan kulle-kulle, sai Allah ya nuna daga ina ya bullo, kuma in Allah ya ba zai zama sanadiyar samun nasarar wanda suka kullo shi ba. Mai girma gwamna, mu a ƙungiyance muna da tsare-tsarenmu da muka yi wanda muke ganin su za mu iya yi domin wato tallafawa wannan al'amari da aka sanya a gaba. Kuma dukkanin ɓangarorinmu da dukkanin rassanmu inda muka yi sa'a da ƙungiyar Izala, babu wani ƙauye ko mai ƙanƙantarsa a jihar Kano wanda ba ta da majalisi a garin, babu shi. Za mu yi amfani da wannan mu gaya musu cewar taimakon wannan bawan Allah taimakon da'awar musulunci ne, taimakon gwamna Ganduje taimakon addinin musulunci ne. Domin kafin mu zo da bayan mun zo mun ga irin jajircewar da yi, kuma bai jin kunyar a gan shi yana yi. To mu ma in Allah ya da ba za mu ji kunyar a ganmu muna taimaka maka ba. Za mu yi duk abin da muke iyawa, sauran al'amura mu bar wa Allah. Abubuwan da muka tsatsara da yadda za mu aiwatar da su, insha Allah za mu ba mai girma gwamna a rubuce ga su nan, kuma yi nazari umarnin da ya bayar, insha Allah za mu aiwatar da wannan umarni. Amma dai muna ƙara ƙarfafa mai girma gwamna wato gwiwa. Mu ma da muke da'awar sunan musulunci ba mu tsira ba. Uwa uba yanzu nan muka faɗa gidan manzo sallallahu alaihi wasallama ba su tsira ba, annabi Musa bai tsira ba, Amma dai da ƙarshe Allah ya bayyana gaskiyarsu, ya bayyana kubutarsu. Kuma muna sa ran Allah zai maka irin wannan gata saboda gatan da ka zame wa addininsa. Allah ya ƙara taimakonka, Allah ya ƙara maka nasara, Allah ya kunyata maƙiyanka, kada Allah ya biya musu buƙatarsu. Mu kuma muna roƙon Allah ya yi amfani da mu wajen taimakonka gwargwadon abin da muke iyawa. Wassalamu alaikum.